Sai a Sheikh Dr. Ahmad ibn Yahya Najmi shi kuma ya ce, inna hadha al-qawl fihi shay'un min al-ijmal, fallahu subhanahu wa ta'ala lam yattali nabiyahu ala kulli shay yakunu fi ummatihi ila yawm al-qiyamah, li'anna hadha min ilmi al-ghaib alladhi ikhtassa bihi rabbul izzati wal jalal, walakin atla'ahu ala ba'd al-waqa'i wa ba'd al-umur. Yace wannan magana da malam yayi fi shay'un min al-ijmal, mana ya ba da abu ne a dunkule, yana da bukatan ayi warwara don a gane abin karara. Yace Allah tabaraka wa ta'ala ba wai ya gwada wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama dukkan abin da zai faru wa al'umma ba ne, wa al'ummansa ba. Da za a ce ya gwada masa dukkan abin da zai faru wa al'ummansa har ranar tashin kiyama, kenan da ya gwada masa masallacin nan da hoton ku kuna zaune kuna jin karatu. Haka ne? Domin abu ne wanda yake faruwa wa al'umma. Kenan ya zama kenan da ashe annabi sai a ce ya san gaibu. Ko ba ka wani? To abin da ke faruwa shine Ubangiji ta'ala ya gwada wa annabi wasu ɗaiɗaikun abubuwa wanda za su faru a cikin al'ummansa, kuma annabin ya gaya mana. Kuma mu duk wanda ya faru a zamaninmu mun ga zahiri. Ko ba ka ne? Ai mun sha karantawa mu ce annabi ya ce abu kaza zai faru, kuma abun ya zo ya faru. Annabi ya ce za a ga mutane kala kaza. Mu gani. Yanzu misali, ga wanda ko yanzu aka tashi a karatun nan ka fita sai ka gansu, wanda da ba sa nan kuma annabi ya ce za a same su. Suwa? Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukti. Ko ba ka ne? Annabi ya ce kan ayi tashin duniya ko nan gaba za a ga nisa'un, ko mata, kasiyatun ariyatun, in ka gansu tamkar tsirara suke yawo, ai kamar suna da tufa amma ariyatun tsirara suke. Suna da tufa saboda za ta sa ɗan wani guntun ko siket ko wani ɗan kayaɗar gyale ko haka ne ko? Yawwa, ko ta sa rigan ya matse ta inda za a ga suranta. Shine kasiyatun, suna da kiswa kamar suna da tufa amma ariyatun tsirara suke. Sannan ma'ilatun, su karkatattu ne, sun bar tafarkin Allah da manzansa. Mumilatun kuma suna ƙoƙari ne su karkatar da kowa. Su buƙatar su su attracting ɗinka. Sai ya sake siffata su, ya ce ru'usuhunna, in kaga kansu ka asnimatul bukuti, za ka ga da wani gashi ya kwanta kamar tozon raƙumi. A ji a kalli tozon raƙumi, a kalli kan wayannan abe faɗan. Da Allah baya kama? Eh? Kaga wannan misali ne kawai guda ɗaya. Misali na biyu, ana cikin yaƙi ana gwabzawa, sai ga wani mutum yana sara, yana suka, yana zubar da kafirai. Aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai wane fa gaskiya yayi ƙoƙari. Sai ce kash, to amma zai mutu kafiri. Wa ya gaya wa annabi? Allah. Sai wani ya ce to shi kuwa sai ya ga yadda za a yi. Yana kan binsa, yana ga yadda yake sara, yana suka, yana cikin kasan faɗan da takobi ne da mashi gaba da gaba ake ana cakubawa. Ba faɗan yanzu ne da ake sa bindiga ake laɓewa ba. Su zahiri da zahiri, mutuwa da mutuwa ne gaba da gaba. Ya ce shi yana lura da shi don ya ga yaya za ta yi ta kaya. Annabi ne an ba da labari yana zaune a wurin, an ce wane fa yana ƙoƙari a yaƙin da ake yi. Sai annabi ce kash, za a kashe shi a yayi. Sai ce sai dai zai mutu a kuma wannan yaƙin da muke ciki, kuma zai mutu a matsayin kafiri. Shi ce yaya za a yi? Yana dubawa sai ya zo inda ya ga wani kafiri ya yanke shi. Da ya sara wancan mutumin, shi da ya duba ya ga Raunin da aka masa sai ran shi ya ɓaci, sai ya ɗauki mashin shi sai ya caka a jikin shi. Ba case close ba? Case close. So manzala sallallahu alaihi wa sallama ya san wasu abubuwan da Allah ta'ala ya nuna masa. Nan da can da nan da can an zo ana tonan khandak. Bayan kafiran duniya sun yi confederation, sun taru, sun kira duk wani annan duniya a wannan lokacin, sun ce su haɗa kai kawai a je a murƙushe wannan annabin da mutanensa saboda kar abin da ya zo da shi ya warwatsu ƙasashen duniya. Sai aka rasa yadda za a yi. Sai Salmanul Farisi ya ba da shawaran a tona gwalalo, Battle of the Ditch, ko? A tona rami, a tona gwalalo mai faɗin da koda doki ya yi haniniya, duk yadda doki ya kai da tsallansa na ya shiga gefen can ba zai iya ba. Sannan in ya faɗa mutum bai sai tsalle ya fito ba, dokin ma bai sai tsalle ya fito ba. Da Allah ku duba wannan. Ka san wannan ba ƙaramin aiki ne ba ku? Sai suka tare a garin Madina, tunda Madina duwatsu ne ya kewaye, sai wannan gefen inda ake shigan, sai aka ce to wannan gefen a ɗauko tono tun daga dungun wannan dutsen har zuwa dungun ɗaya dutsen. Ka duba faɗin wurin, ka duba zurfin wurin, ka duba nisan abun. Kuma hakan aka yi. Muminai suna tono, suna tono, sai suka zo suka tadda wani fa'a a ƙasa. Me ya fa'a? Babban dutse a ƙasa. Idan aka dake shi sai me? Sai guduma ya tashi sama. Ya zama kamar wani dunkulallen taya. Suka rasa yadda za su yi da shi. Suka kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da ba abinci, saboda musulmi bai sai ya fita ya tafi wani wuri ba, abinci ya ƙare, annabin kansa ya ɗaura dutse ne a cikin cikinsa, ya yi majanyi, aka manna dutse a jikin tumbi saboda tumbin ya ji dai da ɗan nauyi-nauyi. Kuma ake wannan to. Zala sallallahu alaihi sallama ya zo ya ce a bashi guduma, domin lokacin ba ana tono da diga ba, to fasa dutse, in dutse ya dutse ai da guduma. Ya ce a bashi guduma, da ya ɗaga ya daka, sai dutse ta dare, eh? Sai aka ga yayi dariya. Ya sake dakawa sau biyu, aka ji yayi kabbara. Ya sake dakawa, aka ga ya sake kabbara, yayi dariya. Sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye shi wannan hali da ake ciki, kuma an gan shi yana kabbara yana dariya, me ke faruwa? Eh? Sai ya ce an gwada masa yan inda daular nan ta musulunci za ta kai. Ya ce dariyansa na biyu an gwada masa cewa zai ci Farisa da Rum. Zai ci ina? Farisa da Rum. Rum fa da Farisa a lokacin ƙarfinsu kamar ka ce Amerika da Rasha ne a yanzu. Kana wani gwagwarmayin ga abinci ma ya gagare ka, mutane sun zo ba za ka iya fuskantar su ba, sai dai ka tona rami da zai hana su su shigo. Amma kuma at that time kana ba da labarin za ka yi ƙarfin da za ka ci Farisa, za ka kuma ci Rome. Kaga babu abin da zai sa a karɓi wannan sai dai imani. Haka ne ko ba ka? To ai annabi ya faɗi labarin abin da zai faru. To ya faru ko bai faru ba? Ya faru. A idonmu musulmin sun je sun ci Farisan, sun ci kuma Rum ɗin. Alif lam mim ghulibatir Rum. Maza fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayughlabun.
Kuma ya faru. An ci Farisa, sai da na Umar sanda ya shigar da musulunci Farisa, ya shiga daular Farisan, ya kamo wutansu, ya kashe, ya yi watsi da shi, ya ce wannan abun banza ne, ku yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kaga wannan yana tabbatar maka da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da ka yi jafa'i ka ce bai san gaibu ba gaba ɗaya, ba da ka kuma yi tasahuli ka ce ya san gaibu ba. Na ba na ganewa. Sai dai ka ce me? Sai ka ce ya san wasu ɗaiɗaikun gaibun da Allah ya gaya masa, sai ka tsaya a wajen. Na ba na gane. Domin Alƙur'ani ya ce inna Allaha indahu mafatihul ghaib, ko ba haka ne? Allah ta'ala shine yake da mafatihul ghaib. Dukkan mabuɗan gaibi yana hannun wa? La ya'lamuha illa hu. Ba wanda ya sani sai Allah. A wani aya ya ce illa man irtada min rasulin, sai dai wanda Allah ta'ala ya zaɓa daga cikin wani manzo, ya zaɓa sai ya gwada masa ɗaya, ya gwada masa ɗaya can. Annabi sallallahu alaihi sallama an gwaggwada masa da yawa, amma gaba ɗaya bai sani ba a gaba ɗaya. Jama'a muna fahimta? So wannan shine abin da malai yake faɗi. Wali hadha, saboda haka ne ma warada fi sahihain, yazo a cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama atal maqbarata faqala assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulullah qala antum ashabi wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd فقالوا كيف تعرف من لم يأت بعد من أمتك يا رسول الله؟ من لم يأت بعد من أمتك يا رسول الله؟ فقال أرأيت لو أن رجلا له خيل غر مهجل بين زهري خيل دهم بهم ألا يعرف خيله؟ فقالوا بلى يا رسول الله. قال فإنهم يأتون غرا مهجلين من الوضوء وأنا فرطهم على الحوض ألا ليزادن رجال على حوضي كما يزاد البعير الضال أناديهم ألا هلم فيقال إنهم قد بدلوا بعدك فأقول سحقا سحقا ko saƙan saƙan. Fa hadha dalilun ala annahu lam yukhbar bi jami'i ma yakunu fi ummatihi. Amma muna tare? To ga lokaci yayi. Eh? Za mu iya fassara wannan? Malam ya ce ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama atal maqbarata, wata rana ya zo makabarta, faqala, sai ya ce a makabarta ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ku gida na al'umma muminai, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, kuma mu ma rayayyun in Allah ya yadda za mu riske ku wata rana, mu ma za mu zama matattu mu kasance tare da ku. Daga nan sai aka ji annabi ya ce wadittu law anna qad ra'ayna ikhwanana, yace Allah sarki na so da a ce mun ga ƴan uwanmu. Qalu, sai sahabbai suka ce awalasna ikhwanaka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ah mu ba ƴan uwanka bane ba ya manzan Allah? Qala, sai annabi ya ce antum ashabi, ku sahabbaina ne, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd, ƴan uwanmu su ne wanda ba su riga sun zo ba. Kaga mun samu shiga kenan. Alaysa kazalika? Allah ka datar da mu. Yace ikhwanuna 'Yan uwanmu alladhina lam ya'tu ba'd, wanda ba su riga sun zo ba. Faqalu, sai suka ce, kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya rasulullah? Ya manzan Allah, yaya za a yi ka gane wanda bai riga ya zo ba, ba a riga an halicce shi ba, yaya za ka yi ka gan shi, ka gane shi, ka san cewa wannan na cikin al'ummanka, ya manzan Allah? Kun gane tambayansu? Misali, in an tashi kiyama, ya za ka yi ka gane cewa wannan mutanen daga cikin al'ummanka ne, alhali sun zo ne bayan ka yi zamaninka ka tafi? Faƙala, sai annabi ya ce, a ra'aita lau anna rajulan, ku bani labari, yanzu kuna ganin da za a ce mutum lahu khailun ghurrun muhajjalatin baina zaharai khailin duhumin buhumin, da a ce mutum yana da wasu tarin raƙuma, to amma a cikin wannan raƙuma ko dawaki, alkhail dawaki, yana da dawaki, a cikin dawakin nan sai akwai wanda yake da farin sofa ne, ma'ana a jikin dokin akwai fari-fari a jikinsa, ko yana da dokinsa ƙafansa fari, ko hannun dokin fari, ko wani wuri wuyan dokin fari, ko fuskan dokin fari, sai aka jefa shi a cikin wasu dawakai wanda su kuma dukansu baƙaƙe ne ƙirin ko ta ina, shi zai iya gane dokin shi a cikinsu? Sai suka ce eh, zai iya ganewa ya Rasulallah. Sai ce to al'umma na duk yawan jama'an nan, duk yawan jama'an nan da kake gani, in an tashi kiyama za a gansu da suna ƙyalli guraren da suke wankewa na alwalan nan. Ka yi shekara kaza kana wanke fuska, kana wanke kaza, kana wanke kaza, to ranan tashin kiyama wannan gurin zai dinga sheƙi yana fari. Jama'a muna ganewa? Idan aka taru kowa ya taso daga cikin al'ummomi da suka gabata, kowa a duniya ya taso, sai mu namu insha Allah sai ya dinga kyalli, yana kyalli, yana kyalli. Duk wanda ya gani sai ce to wannan ya zo a zamanin Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah ya gaya musu. Kaga ya gaya musu abin da zai faru nan gaba ko? Jama'a muna tare? Qalu bala ya rasulullah. Fa qala innahum ya'tuna ghurran muhajjalin min alwudu. Yace don haka ne al'umma na da su zo da fararen gabbai na alwala, wa ana fartuhum alal haud, kuma ni ne zan jagorance su a wajen shan tafki ruwan alkausara, saboda Allah ta'ala ya bashi wannan ruwan alkausaran daraja ne wa manzon Allah. Allah ce inna a'tainakal kautsar, dan haka fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna mu inji Allah a'tainakal kautsar, mun baka alkausara, sunan ruwan ke. Inna a'tainakal kautsar, wannan kyauta da darajawa da muka maka, fasalli li rabbika, kai sallah, ka fada kai sallah don gode wa Ubangijinka, wanhar, kuma ka soke dabba a ci a raba naman saboda wannan kyauta da na yi maka. Kuma ka sani daga yau inna shani aka, duk wanda ya ce zai ga bayanka, huwal abtaru, to ko shine mai yankakken baya da ba zai yi albarka ba. Duk wanda ya shiga gaba da Muhammadu ba zai taɓa yin albarka ba sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna gane? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ala la yuzadanna rijalun an hawdi, yace amma ku saurara ku ci, wasu mutane za a koro su su zo a cikin runduna, su zo suna ƙoƙarin su sha daga ruwan alkausara, sai a kaɗa daga cikin tafkina, sai a kaɗa su.
A ce ban da su, kamar yadda ake koran ɓataccen dabba da ta zo ta sha ruwa a inda ba nata ba, ko ba wanda yake tsaye a wurin zai kaɗa su ba gaba ɗaya. Me yasa za a musu haka? Fa innahum qad baddalu ba'daka. A ce an hana su, an kore su, ba za su sha wannan ruwan ba ne ba. Gashi dai yan al'umman Annabi Muhammadu ne, amma an hana su shan wannan ruwa saboda me? Annabi zai tambayi dalili. Gashi ina ganin alama, ga fuskan shi, ga kaza ga kaza, alama ne na cikin al'umma na, ma'ana da yana alwala, yana kaza, yana kaza, sai a hana shi sha. Me yasa? Sai a ce musu baddalu ba'daka, ai bayanka sun canja. Eh, yana dai sallah amma yana zunubi iri kaza, yana bid'a, yana shirka, yana waye, yana waye, yana waye, sai a hana shi alkausara. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan alama ne na cewa dole ne mutum ya tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.